Bayan tauhidi, kalmar shahada, to sai sallah. Kuma ita ake saurin gane musulmi, wani musulmi ne. Duk wanda ya zo unguwa aka ga yana zuwa masallaci, za a gane musulmi ne. Amma in baya zuwa masallaci, sai a ɗauka ba musulmi ba ne, don ba za mu tsaga zuciyarsa mu san musulmi ba ne ko ba musulmi ba ne shi. Sallah da muke tare da shi, shi zai sa mu gane shi musulmi ne. Sannan saboda girman alƙadarin sallah, dukkan abubuwan da Allah ya shar'anta wa wannan al'umma ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an saukar da su ne ta hanyar aiko mala'ika Jibril alaihi salam, ya zo da wahayinsu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sallah, al'amarinta ya kai ga sai da Allah ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takanas zuwa sama, ya je suka gana, sannan aka bashi sallolin nan guda biyar da muke yi yanzu da kullum. Lalle girman sha'anin sallah ya kai matuƙa. Kuma ita ce imani na aiki, wadda Allah da kansa ya ce sallah imani ce. Da Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, al-iman, malaman tafsiri sun tafi akan cewa ana nufin sallah. Ma'ana Allah bai kasance mai tozarta ko kuma mai wulaƙanta ko mai bata imanin ku ba, ma'ana sallar da kuka yi a lokacin da aka shar'anta kallon alƙibla, alhali wasu sahabban ba su san cewa an koma ana kallon alƙibla ba, suka yi sallah suna kallon Baitul Maqdis. Sai da wani bawan Allah ya zo ya ankarar da su cewa jiya fa an saukar da aya, an umarci manzon Allah da al'ummar musulmai su koma suna kallon alƙibla maimakon Baitul Maqdis. To sai Allah ya ce wannan sallar da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis, sai Allah ya kira ta imani. Bayan Allah, ambaton sallah a cikin Alƙur'ani ya zo da siga biyu. Umarni da ayi sallah a cikin Alƙur'ani ya zo da sigogi guda biyu. Siga ta farko shine aqim, ana umartar mutum shi kadai da ya tsaye da sallah. Siga ta biyu kuma aqimu, ku tsayar da sallah. To abun mamaki shine kalmar ka tsaye da sallah kai kadai a cikin Alƙur'ani, wannan umarnin a wuri biyar ya zo a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Aqimu kuma, ku tsaye da sallah a matsayin ku da yawa ku yi sallah a jama'a, ya zo wuri 12. In ka haɗa ya zama 17. 17 ɗin nan shine adadin rakawoyin da muke yi a sallolinmu gaba ɗaya na safe da ainihin dare. Ma'ana sallar asuba raka'a biyu, har dai ka haɗa gaba ɗaya raka'a 17 ce. Umarnin ma ya zo da ainihin 17, kuma sai aka ɗauki guda biyar kawai a matsayin mutum ɗaya, guda 12 a matsayin jami'i. Kenan mu haɗa su mai sallolinmu a masallaci tare da ainihin masu sallah. Lafazin aqim ya fara da faɗin Allah a cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Hud: wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wannan shine umarni na farko da ya zo a cikin Alƙur'ani da aqim. Sauran kuma sai ka bi. Sannan aqimu kuma a cikin Suratul Baqara Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Warka'u ma'ar raki'in, kai sallah tare da masu sallah, kai ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana kai sallah tare da masu sallah. Ba ka ware a gida kana sallah kai kadai ka ki zuwa masallaci ba. Bayan Allah, wato sallah a cikin Alkur'ani, Allah ya fara ambaton lafazin sallah a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Baqara. Ayoyi biyar na farko, aya ta biyu a cikin biyar din tana magana ne akan sallah. Allah subhanahu ta'ala da ya ce alif lam mim, ya ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Afwan, aya ta uku sai ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai ya ce be wa yuqimuna salata, sannan ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Imani shine abu na farko, sai sallah, sai zakka. To a can sai Allah ya ce sakamakon masu imani da gaibi da kuma tsaye da sallah da kuma ba da zakka da kuma ciyar da dukiyarsu, sai Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna da wata irin shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun rabuwar tashin alkiyama. Mafhumul mukhalafa na waɗannan ayoyi shine duk wanda baya waɗannan abubuwan ba shiryayye ba ne, kuma ba zai samu rabo ba tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Mu sani sallar da muke yi ɗin nan fa ba mu ne farau ba, ba akan mu aka fara sallah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi fara yin sallah ba. Duk annabawan Allah kafatanin su gaba ɗayan su, kowane annabi da ka sani yayi sallah. Sai dai tsarin sallarsa zai iya bambanta da tamu, ba a rawaito ba da ba ya suke sallar su, kuma ba abin da za mu tambaya ba ne, mu namu ya ishe mu. Amma dai abin da muke so mu sani shine kowane annabi yayi sallah. Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda tsabar sallah, shi da son sallah da yin sallah, addu'a yake yi wa kansa da kuma zuriyarsa gaba ɗaya. Yace rabbi ja'alni muqimas salah, ya Allah ka sanya ni in zamanto mai tsaye da sallah.
Yace wa min zurriyyati, da zuriyata su ma Allah ka sa su zamanto masu yin sallah ne. Babu alheri ga duk al'umma ko gida ko family da ba sa sallah, wannan babu al'ummar ba ta da alheri. Sannan ya ce Allah karɓa mana addu'ar mu. Kafin wannan ayar sai da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce, ya Allah, ga iyalaina na ajiye su a wani kwari, kwarin da baya tsirar da shuka. Lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya umarce shi ya ɗauki kuyangarsa Saratu da ɗanta Ismail alaihi salam ya zo da su Bakka, ya zo ya ajiye su. To shine da ya ajiye su yake wannan addu'a, ya ce ya Allah, ga zuriyata na ajiye ta a wannan wurin, wurin da babu tsiro, babu ciya, babu shuka, babu abubuwa, babu ruwa, babu kayan alatu. Allah, na ajiye su a nan ne don me? Don su dinga tsaye da sallah. Kamar Annabi Ibrahim yana ishara da cewa wannan wurin wata rana za a zo a gina shi ya zama Ka'aba, ana sallah, ana ibada, ana sallah, ana tawafi. Haka nan Allah ya yabo wa annabawa masu yin sallah, masu tsaye da sallah, masu umurtan iyalansu da yin sallah. Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim ya koyi sallah a wurin mahaifinsa. Saboda haka Allah ya ce ka ambaci labarin Ibrahim a cikin Alƙur'ani, lalle Annabi Ismail, afwan, Annabi Ismail ya kasance mai gaskiya ne, mai gaskiyan alƙawari ne, kuma manzon Allah ne annabi. Ya kasance yana umurtan iyalansa da ainihin sallah kuma da ba da zakka, kuma a wurin ubangijinsa yardajje ne. Annabi Musa alaihi salam, farkon wahayin da Allah ya masa lokacin da ya zo ganawa da Ubangiji za a bashi annabta, Allah ya ce da shi innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Wannan tauhidi kenan. Sai ya ce wa aqimis salata li dhikri. Annabi Musa ma ya sallah. Kafirai sun zargi Annabi Shu'aibu alaihi salam saboda Annabi Shu'aibu mutum ne mai yawan sallah. Annabi Shu'aib mutum ne mai yawan sallah. Suka ce kai Shu'aibu, wai kai sallan nan taka take sa ka kake hana mu mu yi shagalin mu yadda muka ga dama, mu gwangwaje mu yi walwalar mu. A salatuka ta Amurka an natruka ma ya abudu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Sallar ka nan da kake yawan yi ɗin nan da muke ga kana yi kullun, ita ce take umurtar ka da ka zo kana gaya mana waɗannan maganganu, mu bar abin da iyayen mu suke kai sannan mu daina jin daɗi da dukiyar mu. Kai lalle fa an gashe ka sarkin haƙuri damo, an gashe ka kuma shiryayye. Suka masa usulubi na gatse, Allah kuma ya maida masa ainihin sakamakon gatsansa a kansu. Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da kifi ya haɗiye shi bayan abin da ya faru game da tarihi wanda jama'a sun sani, Allah ya ce ba dan Annabi Yunus yana cikin masu yin sallah ba, da mun bar shi a cikin kifin nan sai dai ya mutu a haka. Amma sallar da yake yi a baya, to yanzu ga riba ta zo yau zai ainihin ci moriyarta. Shine sai Allah umarci wannan kifin ya yi amansa a bakin wannan tekun. Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. To ashe in kana cikin matsala kuma kana son Allah ya yaye maka matsalar nan, to ka jinkari sallah, ka dimanci yin sallah. Shi yasa dama a sallah abubuwa guda uku ake buƙatar mutum ya lizamta a gare su: khushu'i, muhafaza da kuma dawwama. A wurin sallah a samu cikakkiyar nutsuwa, kana sallah da dukkan zuciyarka, ka tattaro hankalinka, ka raba kanka da al'amuran duniya, kamar yadda mai ahlari ya ce fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtaghil bi muraqabati maulaka. To ka amsa wannan maganar da mai ahlari ya faɗa, in ka zo sallah ka karkaɗe zuciyarka, ka sa nutsuwa da hankali akan abin da ake yi, ko da kana bayan liman ne. Amma so tare za a yi sallah, da za ka jiyo ka tambaye sahun farko na bayan liman ɗin nan, wai arka a farko wace sura ce liman ya karanta? Wallahi wani sai ya daga kai yana kallon silin yana tunanin a wace sura ce mako ya karanta ne. Baya nan lokacin da ake karatun, hankalinsa na can wata duniyar, gangan jikinsa ne yake nan kawai. Bayan Allah, al'amarin sallah ya kai ga da Allah ya ambaci annabawa a cikin suratul Maryam, ya ambaci annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, ya ambaci annabi Isa da mahaifiyarsa Maryam, ya ambaci Annabi Ibrahim da ɗansa ainihin Ishaq da Yaqub da Musa da Harun da annabi Ismail, ya ambaci Idris, sai ya yabe su, ya jinjina musu saboda mai duka suna sallah. Waɗannan ya ce waɗannan da ka gani, wannan zuriyar, wannan zirin jama'ar, wannan tawagar, wannan al'umma ɗin, waɗannan su ne muka musu ni'ima, mun musu ni'ima waɗannan al'ummar. A can sai ya ce sai aka yi rashin sa'a, waɗanda suka biyo bayansu suka zamanto suna wulaƙanta sallah, suna tozarta ta. Su kuma maimakon su bi sawun waɗannan annabawan, sai suka zamanto sun bauɗe, Suka ƙi tsaye da sallah, akan haka Allah ya zarge su, kuma ya ce za su haɗu da bone, za su haɗu da bala'i da wutar jahannama. Bayan Allah, duk al'ummar da ba ta sallah, to ta jira abin da zai same ta na bala'i. Saboda haka duk al'ummar take son kuma tsira, to ta riƙe sallah da kyau. Wannan iya ayoyin Alƙur'ani ne muka tsaya a kansu, ba mu ɗauko hadisi ko ɗaya ba. A Ƙur'anin ma waɗannan ayoyin ne kawai. In ka shiga cikin Alƙur'ani, in ka ga lafazin sallah, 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 sai ka ƙirga ka gaji. Bayan Allah, mu dage da sallah. Wannan huɗubar insha Allah silsila ce. Wannan shine na farko, za a ɗora akan wannan, za a faɗi kuma kurakuran da muke tafkawa a cikin sallah, wanda muna ganin kamar daidai ne, alhali ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya samu daga cikin bayansa masu tsaye da sallah, kuma ya dawar da mu akan wannan har mu gamu da shi. Da wannan nake son dan wani ne ya gyara a kuɗubar da na yi ta baya ta aljanna, da na karanta qad aflahal mu'minun, sai baki na su fita ya ce mala'iku ne suka ce lalle qad aflahal mu'minun. A aljanna ce da kanta da Allah ya halicce ta, ya zuba kayan alatu da ado da jan hankali, sai ya ce wa aljanna ki magana. Ya ba wa aljanna dama ta buɗe baki ta yi magana, magana irin wadda Allah ya hore mata. To shine ta ce qad aflahal mu'minun. Me ya biyo bayan wannan ayar? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Kaga sallah Allah ya fara kawo. Bayan Allah, mu dage da sallah, mu kiyaye sallah akan lokaci, mu kiyaye sallah a cikin jama'a, mu kiyaye sallah kuma ainihin lokacin da muke yin sallah, mu tsaye da ranmu, mu tsaye da ranmu, mu tsarkake zuciyarmu, mu yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Allah ya mana albarka, ya yi wa zuriyar mu albarka, ya yi wa ƙasar mu albarka, shugabannin mu albarka, ya albarka wa malaman mu, ya zauna da mu lafiya a wannan ƙasa. Abin da ke damun mu na fitintunu, Allah mana maganin su. Waɗanda suke shirya waɗannan bala'o'i a kanmu, muna roƙon Allah idan masu shiryawa ne ya shirye su, idan ba masu shiryawa ba ne Allah mana maganin su. Akwai bayan Allah masu neman addu'o'i da yawa, insha Allah bayan sallah za a sanar. Muna roƙon Allah ya biya wa kowa buƙatarsa. Duk wanda yake da wata damuwa Allah ya yi masa, mai wata buƙata da yake son Allah ya biya masa, Allah ya biya masa, in ta alkhairi ce, in kuma sharri ce Allah ya canza mai da mafi alkhairi. Hada wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kama amara Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz haythu qala huwa azza min qa'il inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qumu ila salatikum yarhamkumur rahman.